Mataki da suka ɗaukan nan gargaɗi ne gare ka, Alhaji Badamasi. In ka kuskura ka sake shiga tarkonsu, to sai dai wani ba kai ba.
Wallahi abin da suka ce min kenan. Ai da na saukan kulke a goshina.
Subhanallah.
Wallahi ban san lokacin da na amsa amsan mai tambaya ba. Ga su ba su da imani, ko fuskar su ba na ganewa.
Kai.
Wato Alhaji Badamasi, kai yaran yanzu wallahi akan abin da suke so ba su da imani ko kaɗan. To tun da wannan abu ya kai ga matakin ɗaukar rai, gaskiya kamata yi kai gaggawa duk yadda za a yi a samu a haɗa auren nan da wuri-wuri.
Kuma Alhaji Sani, gashi lokaci da ƙurewa yake. Hajiya ta kusa dawowa fa. Kuma babban burina a ɗaura auren nan kawai sai dai Hajiya ta tarar da amarya a gida.
Ƙwarai kuwa.
Amma gashi abin yana neman ya lalace.
Wannan aure da za a yi kuwa shine za ka guma ma Hajiya Homa don ita ma ta san cewa abin da take maka baka jin daɗin shi. To Alhaji Garba, kana me abin da ya kamata mu yi kenan.
Ta.
Ba. Ita ɗinwa Homan me?
Wato Hajiyayi, ina yaban Mai Nasara don yin wannan aikin don neman amincewar zuciyarki. Don na lura kaf duniyan nan yanzu babu wanda kike so sai Mai Nasara.
Gaskiya ne. Mai Nasara ya samu karɓuwa a cikin zuciyata saboda saƙonnin gaisuwan da yake aiko mu. Zuciya na ɗaukin ran da zan gan shi ya karɓi ajiyarsa. Domin kuwa shi ne rayuwata.
To amma har yanzu shi Mai Nasaran ya gabatar miki da fuskarsa?
Wannan dalilin ne yasa nake kukan baƙin ciki da tunani. Gashi Hajiya tana shirin aurar da ni ga wanda na tsana a rayuwata.
Alhaji Badamasi, abin da nake so da kai, ina so ka kwantar da hankalinka. Ka tattara hankalinka guri ɗaya ka samu nutsuwa. Haba, me abin ɗaga hankali bayan mako ɗaya tak ya rage aurenka da Hajiyayye? Don me za ka rinka ɗaga hankalinka?
Na gode Hajiya, wallahi kina ƙara mun ƙarfin gwiwa. Kuma a shirye nake da na fuskanci duk wata masifa za ta tunkaro ni inda akan Hajiya ne. Gashi magauta suna neman su sani a gaba akan auren Hajiya. Amma ina daidai da su. Na gode Hajiya.
Allah ya mana jagora. Bismillah, akwai maganar da nake so in yi da kai.
To amma ke Hajiya, yanzu wannan mataki kika ɗauka akan wannan al'amarin? Domin na lura Hajiya fa ba ta da wani buri da ya wuce daga ta aurar da ke wurin Alhaji Badamasi. Bari ki jin gaya miki. Idan bacci kike to wallahi gwara ma ki farka. Dan kina yin wasa sai dai ki ji ki a ɗakin Alhaji Badamasi.
Shi Mai Nasara ya kasa gabatar min da kansa a wajena. Ballantana na san me matsayinsa, shi ma kuma ya san matsayin shi a wajena. Gashi kuma ban san hanyar da zan bi in haɗu da shi ba.
Hajiya ya haka zaki. Dan gurgu. Wannan kuma wace ce? Baƙuwa ce?
Baƙuwar Hajiya ce ai. Kuma zan mata iso ne wajen Hajiya dan ta faɗa min cewa ƙawarta ce tare suka taso tun suna ƙanana.
Sannu da zuwa baƙuwa.
Yawa sannu.
Ku shiga daga ciki. Ita ma Hajiyan tana da baƙi.
Bismillah.
Wannan Hajiyayyen ce ko?
Eh, ita ce.
Alhaji Badamasi.
Na'am Hajiya.
Ina so in tambaye ka. Kuma dan Allah, Dan Annabi, dan soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya min gaskiya. Kar ka ɓoye min.
Hajiya, tunda kika roƙe ni kuma Allah ya yarda zan faɗa miki gaskiya komai ɗacinta.
Alhaji Badamasi, kana da mata ne? Ko in ce matanka nawa? ‘Ya'yanka nawa?
Sannan ku da hanya. Hajiya kin sha hanya. Wai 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 wai. Sannu da zuwa. A'a. Sannu. Bismillah. Kai. Sannu da hanya. Sannu. Ya hanya Hajiya?
Alhaji Sani, ka ce min in mun iso gida Alhaji yana gida. Ina Alhajin yake? Na shigo ban gan shi ba.
Lokacin da kika kira ni ai na muna zaune a nan da ya kira ni da kika kira ni shine sai na ga yana waya, ina jin kaman yayi baki ne ya fita ya same su.
Alhaji Sani kenan. Ai tunda na kira Alhaji a waya, ban same shi a waya ba, tunda na kira ka na ji kana inda inda a waya. Na san da munafurcin da kuke kullawa a tsakaninku.
Hajiya, ni kuma ni in miki munafurci? Munafunci me zan miki Hajiya?
Kwarai, ai munafurci ya tashi daga kan dan kwali, yanzu ya koma kan hula. Duk abin da kuke kallon ka kawai nake yi.
Hello?
Alhaji kana ina ne? Na dawo gida baka nan. Hajiya Homa ce uwar gidanka. Hello? Hello?
Wayan mata katse.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Hajiya, kin yi baƙuwa.
To daga ina?
Ta ce mun daga ƙauyen ku take. Kuma tare kuka taso da ita, dalilin ma da yasa kenan na
To na je. Je ka ka koma kan aikinka.
To madalla. A fito lafiya ko?
Allah ya sa.
Wannan fuskar kamar na santa. Anya ba inna mai kunu bace kuwa?
Ragada kenan. Ai na ɗauka cewar giyar kuɗi za ta sa ki manta da ni, ba za ki gane ni ba. Amma ina fatan za ki gane me ya kawo ni gidan nan ko?
A'a. Ba lallai ba ne in fahimci me ya kawo ki idan ba bayani kika min ba.
To, na zo neman wa ɗana ne yarinyar gidan nan Hajiyayye yarki.
Kinga. Dakata. ‘Yata na riga na mata miji, ga ma mijin a zaune.
Haba, da wannan dattijan sa'an mahaifinta? Kar ki cutar da yarinyar nan dan Allah da Annabi. Kar ki zo fa ki yi da na sani.
Sa'an mahaifinta? To ko ni ya haifa zan bata. Kinga, bakin ciki kike yi?
Hajiya, wannan baƙuwar ba baƙuwar arziki ba ne. Ta zo ne ta nema wa ɗanta arziki, ni kuma ta cutar da ni. To Hajiya, aikin makara. Shaura mako ɗaya tak a ɗaura mana aure. Ni da Hajiya.
To, aiko Muktar a wajen Allah yake nema, kuma Allah na tare da shi, insha Allahu. Allah ne zai ansan mai.
Ai ke ko tun da muke ƙauye kin san burina. Ba ni da burin da ya wuce a ce yau na auri hamshakin mai kuɗi ko kuma wanda sunan shi ya kewaye duniya. Dan me zaki kawo min bakin ciki ina zaune cikin farin ciki? Kin ga fita. Ki kama hanya ki fita ki bar gidan nan na ce. Ba za ki fita ba?
Ni dai ina dai baki shawara. Kar ki zo ki yi da na sani, ki janye tun da wuri. Wannan.
Ba za ki fita ba? Fita na ce ko? Ka ji zancen banza.
Ya kamata ku san irin mutanen za su rinka shigowa cikin gidan nan. Ni na ɗauka wanke wanke ku zo nema fa.
Mu dawo kan maganan da muke. Baka bani amsan tambayar da na maka ba. Matanka nawa kuma 'ya'ya?